To mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo kuke tare da mu masu sauraro a cikin shirin mu tattauna. Mu tattauna batu na biyu, ya kamata mu tafi ga batu na uku. Ana ci gaba da fafatawa a gumurzu da ake yi a can ƙasar Sudan. Kuma abubuwa sun ƙi daɗi. Kowane ɓangare da ɓangaren Janar Alburhan da kuma Dagalo, kowa ƙoƙarin gwajin ƙwanji ike yi na nuna ƙoƙarin tabbatar da iko.
ikon shi, Shi ƙwarai da gaske.
To an yi wata yarjejeniya a kwanakin baya wadda ƙasar Saudiya ta yi jagaba wajen tabbatar da ƙoƙarin tsagaita wuta. Kuma an wari bakwai guda domin ba da dama in an tsagaita wutar a sami tallafi da agaji na abinci, magunguna, marasa ƙarfi, yara, mata da tsofaffi su samu su fita daga inda ake wannan gumurzu. To kuma mu sani ba, duk da wannan sa bakin da ƙasashe masu ƙarfin tasiri da kuma daɗaɗɗen ƙawance tsakaninsu da ƙasar ta Sudan har da Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan bai sa abubuwa sun haufafa ba. To sai yaushe kenan?
Wato lokacin da aka ce za a yi zaman gano bakin zare, zama da aka yi a ƙasar Saudi Arabia.
Haka.
Na kalli abin ta mataki irin na diplomasiya da kuma diplomasiyar ƙasashen yammacin duniya. Na kuma faɗa a cikin wannan shiri nake cewa duk wani zaman neman bakin zare da za a yi, idan babu kyakkyawan niyyar tabbatar da zato mai kyau ɗin da ake game da abin, abin ba zai kai ga gaci ba, zai cin matara. Zaman har yanzu ba a samu bakin zare ba. Ana can ana maganar, ana zaune a teburin sulhu, ana shan shayi da gahawa, ana kai ruwa rana da kai goro a kai mari wajen gano maganar, amma kuma idan ka taho Sudan sai ka ji ana ba da wuta a tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Can alburusai ne da ke tashi.
Alburusai ne da ke tashi. Idan muka riga muka duba za mu ga ko a jiya akwai labarin da ya fita na irin taimakon maƙudan dalolin kuɗi da za a ba da gudunmawa a kuma ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya da wani tallafi da Amurka za ta ba da a ɓangarorin da suke yaƙi da juna a Sudan. Sai na tambaya nake cewa to kuɗaɗen nan da ake tunani ta ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen yammacin duniya za su ba da gudunmawa, duba da irin abin ibtila'in da yake faruwa a Sudan, sai na tambayi kaina na ce wannan kuɗi wa za a ba? Ƙarshe bincike ya nuna cewa kuɗaɗen nan kacokan za a ɗauko su ne a damƙawa ɓangaren shi Alburhan.
Alburhan. Tunda shi yake riƙe da gwamnati.
Tunda shi yake riƙe da gwamnati.
Halastacciya.
A kuma irin harshe irin nasu na diplomasiya, daga lokacin da suka halatta abu, to abin da suke goyon baya kenan. Na ce to in an yi haka ai ba a nemi a yi zaman sulhu ba. In aka ɗauki waɗannan maƙudan kuɗaɗe aka ba ɓangarori guda ɗaya, kuɗaɗe ne waɗanda ƙila su ɓangaren gwamnati za su iya amfani da shi wajen tara kayan faɗa wanda za a ci gaba da gwamza yaƙi tsakanin su da wannan ɓangare na shi Dagalo. To idan muka duba muka gani sai muga cewa a yayin da ake ƙoƙarin a samo bakin zare ta fuskar amfani da mataki irin na diplomasiya, to ya za a zo a yi irin wannan dungushi a ce ga wani ɓangare da ake ganin za a ba da goyon baya? Kuma ni na faɗa nake cewa ƙasashen da suke goyon bayan wannan yaƙin a ƙarƙashin ƙasa ko ta bayan fage, idan ba su ba ne suka yi ƙoƙarin ganin cewa a daina wannan yaƙin, to ba ƙaramin al'amari ba ne Sudan za ta iya kasancewa ta faɗa irin takalmin da Libya ta shiga. Duba da za a kai gargarar da ƙasar za ta kasance ba ta da gwamnati, tunda akwai ɓangarori daban-daban waɗanda kamar yadda kike faɗa suke ƙoƙarin dasa ikonsu da tabbatar da tasirinsu a wannan yanki, a wannan ƙasa ta Sudan. To amma waɗannan manyan ƙasashe waɗanda suke tunƙahon ganin cewa a kamar yadda suke ikirari kuma suke claiming cewa ƙoƙari suke a samo bakin zare, ga kuma hanyoyin da ake bi ana nema a samo bakin zaren, an ɗauko maƙudan kuɗaɗe da sunan ba da taimako, za a taimaki ɓangare ɗaya. Daga lokacin da ka taimaki ɓangare ɗaya, haka kuma ɓangaren ɗayan da ake ganin yana da goyon bayan wata ƙasar, Tunda an ga sojojin Wagner suna yaƙi a cikin sojojin ɓangaren shi Dagalo.
Haka.
To kin ga idan aka duba by implication, za ki ga cewa akwai goyon baya da ake samu daga gwamnatin shugaba Vladimir Putin. To kin ga a nan gurin idan Rasha ta shigo, dama ai yanzu yanayin yadda yaƙin yake tafiya, ba ma a maganar Sudan ba, a dukkan wata nahiya ta duniya an kai sabon salon wani sabon wato yunkurin faɗaɗa iyakoki na iko ta hanyar nuna ƙarfi da kowace ƙasa mai ƙarfi take claiming a duniya. A yanda da Amerika ta yi kutse, Rasha za ta yi kutse, saboda kowace za ta yi ƙoƙari ta hana wa ɗaya ta zaman lafiya. Kuma yaƙin Ukraine da Rasha da aka yi shine abin da ya ƙara assasa tunanin ƙasashe irin na Rasha a duk inda Amerika da ƙasashen yammacin duniya suka yi dasi kutse don neman tasiri ko mallakar tattalin arzikin ƙasar wata ƙasa a wata nahiya. To su ma za su yi ƙoƙarin su shigo ba don komai ba su zame wa Amerika abin da ake kira kadangaren bakin tulu. To wannan wani abu ne wanda gashi nan ma muna cikin wannan abin sai nake ganin an ɗauko wani labari na yadda za a sake gina Ukraine. Ba shi ba ne nake gani rebuilding Ukraine.
Haka yake. Kuma ƙasar Burtaniya
Eh, ita ce ke bakuncin wannan taro na duniya.
karɓar bakuncin Taro na duniya inda za a tattauna mafita.
To kin ga wannan
An taimaka an rusa, za a taimaka a gina?
Wannan yana ɗaya daga cikin hasashen da ne na ce shi Zelensky da nake kallo yanzu a screen. Na ce abubuwan da ƙasashen yammacin duniya suke masa ya kuma kasa ganewa domin ya jahilci America.
Shigo shigo babu zurfi ne.
Shigo shigo ba zurfi ne. Da wanda ya nakalci irin tsarin yadda Amerika ta kifiyar da harkokinsa ko kuma yana ta'ammali da waɗanda suka san sirrin manufofin Amerika a duniya. To da bai yadda an tura shi ramin da ba ya hitowa ba. Kin ga idan kika duba yanzu ana cewa wai za a yi taro na duniya wadda ƙasar Birtaniya za ta karɓi bakuncin yadda za a sake gina Ukraine. Ashe an rusa Ukraine ɗin kenan.
To amma ai kaga dama ba zai yiwu ba a ce sun taimakar an shiga faɗa kuma ba kuma a taimakar a farfaɗo a tada komaɗa.
Ba taimakon shi ake ba, kamar yadda nake faɗa, duk inda suka shiga suka yi kutse aka lalata ƙasa, ƙarshe su suke morar gina ƙasar daga ƙarshe. Na faɗa salalan tsiya aka dama masa Mai gayan gaske, mai nauyi kuma gayan.
Salalan tsiya dai aka dama masa mai gaya.
Saboda haka idan aka tsaya aka duba, ai su duk inda suka baka taimako, kamar yadda Professor Feldman Kem yake cewa wai Trojan horse ne, wato irin abun nan ne da ake cewa wai ka ci kana sani, an baka kyauta da hannun dama,
Hagun za ta juya ta ƙwace.
Hagun za ta juya ta ƙwace. Babu ceto, babu tausayi a cikin irin tafiyar su ga wanda ya fahimce su. Saboda haka ita Ukraine ɗin nan duk ƙarshe, kamar yadda nake faɗa, hanyoyin da za a samu bakin zaren ƙarshen hanyoyin idan Amurka ta fahimci cewa duk wani ƙoƙarin kwantar da ƙarfin Rasha ya ƙare, daga ƙarshe a zo a ce masa dawo kai sulhu saboda kada ƙasar ka a shafe ta ga doron ƙasa. Waɗanda za su gina ƙasar manya-manyan kamfanonin Amerika ne da ƙasashen yammacin duniya, multinational corporations, su za su shigo sai za su sake gyara ƙasar da su suka taimaka aka rusa ta. Abin da ya kawo ruruta wutar samun salo ire-iren wannan ɗin da ya kama da na Ukraine ɗin da yake faruwa a cikin Afirka, Sudan tana ciki. Kuma kullum dama nakan yi tantamar mahimmanci da iko da tasirin da ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka da ake kira AU, African Union, da ba ta da shi. Da tana da shi, rikicin Sudan bai kamata ya ƙetare iyakar diflomasiya Afirka ba. Kamata ya a ce a cikin Afirka, a kware Afirka, mambobin da ke cikin AU guda nawa ne? Ƙasashe 54 ne. Abinda ƙasashe 54 ba za su iya zaunawa akan tantance makomar ƙasa kamar Sudan ba, to gaskiya diflomasiya ce wadda ta gagari kundila. Kuma barin waɗansu ƙasashe su shigo waɗanda aka riga aka fahimci cewa sun shayin haka a baya don biyan buƙatar su suke ba don tausayin mutanen ba, to gaskiya akwai shakku a cikin wannan tafiya. Sudan idan ba kai wasa ba, wankin hula zai iya kai su dare. Duba da duk wani mataki da ake so yanzu, idan kika duba duk wasu wurare masu muhimmanci, infrastructure ne. Akwai inda aka ce an kunna wasu jiragen yaƙi wuta, suna nan a cikin tarmac ɗinsu, a inda a hangars ɗinsu inda ake aje su. To kin ga idan ka duba, kai ka ruguza ƙasar ka, ka ruguza military hardwares ɗinka, makaman da kake da su don kare ƙasa, don duk makaman da ake da su a ka'idar makami, kamar yadda masana tsaro suka ce, kowace ƙasa takan girke makamai a cikin gida domin self defense ɗinta. Kamar yadda 'yan sandan Cambridge ke faɗa kenan, ka tara makami, ka tara kayan faɗa domin ka kare kanka, ka kuma kare kanka daga duk.
Kan wani kutse da wata baƙuwar ƙasa za ta yi maka a duniya domin ta ci zarafinka, amma ba ka tara makami ba domin 'yan uwa da 'yan uwa su kashe kansu, brothers against brothers, kama abin da ake a Sudan kenan da ce.
To Allah ya kyauta.